Malam mai tambaya yake cewa, malam Allah ya ƙara albarka. Idan mutum dabbobinsa suna yawo a titi ko a cikin anguwa bai daure su ba, sai wani ya kama su, shin sata yayi ko ba sata ba?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullah. A al'ada za a ce sata yayi, amma shari'a ba sata ba. A shari'a ne ba za a yanke masa hannu duk wanda ya bar dabbobinsa suna ta yawo. Amma idan ka tsare su, haɗa da mai kiwo, wani ya zo ya karɓa, kaga yayi ƙwace ne. In kuma ka ajiye su a garken su inda ake ɗaure su, ko da ba ɗaure su aka yi ba, aka ɗan kewaye wani wuri aka sa su, ko a cikin gida a fili, in ka zo ka ɗauka ka zama ɓarawo, in dai ka fitar cikin gidan za a yanke maka hannu. Amma in dai irin masu yawo akan hanyar nan ne, to suna wanda ya ɗauka azzalumi, kuma ya ci haƙƙin wani, kuma za a yi masa hukunci, amma ba za a yanke masa hannu ba, domin bai ɗauki kayan a hirzinsa ba. Misalin sama kamar ka zo ka ajiye miliyan 1 ne a ƙofar gidanka, sai ka shiga gidanka ka rufe, duk wanda ya ɗauke ta ba za a yanke masa hannu. Amma dai ya yi zalunci, sunansa azzalumi, kuma haramun ne abin da ya aikata. Shi ma wanda ya kama agwagin wasu ko abin nan awaki ko tumaki azzalumi ne, kuma zai biya ranar alkiyama. Amma dai ba za a yanke masa hannu ba matuƙar akan titi suke yawo, domin wannan ba hirzi ba ne. Hirzin su shine cikin gida ko a garken su inda aka tsare su. Na'am.
Wanda ke cewa, assalamu alaikum malam, muna da malam fatan alkhairi. Me hukuncin wanda ya yi ƙasar a tafiyar da bata wuce daga Jimeta zuwa Mayo ba?
Amma ba ai ta kai ƙasar ba kilomita nawa ne zuwa Mabalon? Ko wanda suka ce mil 40 ma Balwa ta kai mil 40. Ballantana mu da muka tafi cewa matuƙar sunanta tafiya ana iya mata ƙasar. Amma kamar Ngurore dai ba za ka yi ƙasar ba. Irin su Gire ba za ka yi ƙasar ba, don wannan kamar cikin gari. Amma kaga Numan za ka yi ƙasar wani. Domin zai hana Mayo kai ƙasar ba. Ai Mayo ta fi Numan ma ina gani. So za a yi ƙasar.
Wanda ke cewa, malam, tambaya na ita ce, gidan da nake zaune akwai an kawo kare a wasu wata ɗin wannan gidan. Wasu lokuta karen yana yawo har cikin gida. Ce wallahi kuma na tsani karen nan malam. Wani lokaci har na yi tunanin ko sa masa maganin bera ya ce mutu. Ce shi malam, idan na yi haka na yi laifi?
To gaskiya wannan akwai cutarwa a ciki, kuma mun yi karatun satin da ya gabata, ad-dararu yuzal. Duk abin da zai cutar da makwacci dole a dakatar da shi. Kare yana daga cikin abin da zai cutar da makwacci, kuma babu wani laluran kiwon kare a cikin gari, baka da wannan laluran. So da haka magana za ka masa cewa ya fitar da kare, kai baka buƙata, yana cutar da kai, yana cutar da iyalinka. So idan ya ƙi kuma ana iya gusar da shi ta kowace hanya, domin ba kare ne wanda yake na halal, ajiye shi na halal ba na kiwo ba ne, ba na gadi a jeji ba ne. Don mun ce karen gadi wasu sun ɗauka ko a cikin gari nan za ka sa kare a gidanka, ba daidai ba ne. Ka ajiye kare a cikin gari nan kullum ana cire ladanka ƙiraɗi guda ɗaya. Kullum kana ibada ajiye kare na cinye ladan, kamar da ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ƙi da kana da dabarun da za ka yi kai kawai. Yanda ba ta tashi maka ba.
Wanda ke cewa, malam, wallahi malam wata yarinya ce nake so ƙwarai da gaske, kuma malam ina so ita ma ta so ni. To ina son malam a ban wani ɗan wuri wanda ni ma in na yi wanda ta so ni ita ma ta so ni.
To da yana da wannan wuri ne, ai da kaga ana layi a ƙofar gidana. Ai ba da lakani, ai ba da lakanin da zai sa budurwa ta soka. Inda ina da shi da dan samu kuɗi sosai. Sai in sanar a zuwa na layi a ƙofar gidana ina bayarwa ina samun kuɗi. So lakani shine ka zama mai ado, mai tsafta, kuma ya zama kalamanka masu daɗi, ba na yaudara ba, ba wanda zai tashi maka nan gaba. Sannan ya zama kana sake hannu, kana kyauta, ta hadu ta habu. Yauwa, sannan ka zama mai haƙuri, duk yangan da za ta maka ka haƙura, ka jure. To in kai wannan insha Allah za ta soka. Sun ce wa man yatlubul hasana'a yabzul wa yasbiri.
Duk mai neman mace mai kyau to zai zama dole ya zama mai haƙuri ko mai bayarwa, ka zama mai ɗan murmushi da sauransu. Duk dai hanyoyin da ake jawo hankalin mace ka yi, wannan shine kawai laƙani. Amma wani wanda zai baka wani abu wai ka je ka sha wai mace ta soka, sai dai in sihiri, sihiri kuma haramun ne. Shine asarfu wal aqafu, yana cikin abubuwa na tsafi. Amma wani magani wai dole mace ko ba ta son ka ta soka, wannan haramun ne. Ko kuma don ta ki wani kai ka so ta, wannan haramun ne, wannan shi kuma tsafi. Amma akwai asirul halal, shine hanyoyi na jawo hankalin mutum. So za ka yi hanyoyin da za ka jawo hankalinka, ka bi hanyoyi. Wani neman aure ne ma bai iya ba kwata-kwata, to shi yake samun matsala. So za ka je a koya maka yadda ake neman aure. Amma duk da haka kuma in abin nan ba lallai ne kuma ta so kan ba ko kai wannan ne, amma dai hanyoyi ne wanda za ta so. Idan akwai wani wanda ya fi ka to za ta fifita shi a kanka kuma. Kuma in ba rabon ka ba ne zai wuya ka samu. Saboda haka wani kuma akwai abin da wata akwai abin da take dubawa daban, duk ba wa'annan abubuwan. Wata tana duba halittanka, wata tana duba dukiyanka, wata tana duba shekarunka. Amma babban dai abin da mata suke duba shine kuɗi da shekaru. Ka zama matashi, ka zama mai kuɗi. Amma kuɗin dai shine a gaba gaba ka. Yuridna sara almali haisu alimnahu wa sharqu shababi inda hunna ajib. Kuɗi suke so duk inda suka gani shi. To amma kuma ƙuruciya tana ƙayatar da su. Idan aka samu wani matashi mai ɗan kuɗi, ko da ka ninka shi kuɗi, kai kuma shekaru sun ja, to za su yi aurensa su haƙura da kai. Amma mutum miskini ga wani mai kuɗi mai shekaru, to sun fi karkata zuwa ga mai kuɗi. To wannan dai sai dai dabaru dabaru. Amma masu rubuta wai suratu Yusuf ko wai wa alqaitu alayka mahabbatan minni, wurin mimun din sai a buɗa a sa sunan namijin a sa mace a ƙasa, wannan duk ɓata lokaci ne kuma haramun ne, ɓata Qur'ani ne kake. Kana bubbuɗe min jaye da me ɗin da su haƙuri da ha'un ka ne, kana sa abun nan, kana sa sunaye, wannan kana ɓata Qur'ani ne, haramun ne, kuma ba wani magani da yake. Allah ya sa mu dace.
Wani ke cewa shin malam, addu'ar shiga banɗaki kan a bayyane ke ko a sirrance?
Ba a ce a yi a bayyane ko a sirri, duk yadda kake son ka yi. Ba wani magana a bayyane ko a sirrance. In ka ga dama ka yi a sirrance, in ka ga dama ka yi a bayyane. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ko ka yi a bayyane ko ka yi a sirrance, duk ɗaya ne. Na'am.
Wani ke cewa shi malam, limamin mu ne saboda rana sai ya koma gefen hagu ƙarshen gini, mu kuma mun cika sahu daidai, da zai zo tsakiyar mu kan da ya fi, ya ce amma saboda rana sai ya koma gefe. Shi malam, akwai abin da ya dogara da shi ne a sunna ko babu?
Sunna dai liman yana tsakiya ne, mamu suna bayansa. To amma in ranar za ta cutar da shi, ai ba matsala ba ne don an yi nan. Ko da yana gefen sallan ta yi, amma abin da aka fi so yana tsakiya. Amma idan har mamun su ma suna rana ne, ai don ya zauna a rana ba wani damuwa. To amma akwai wanda in ya zauna a ranan fa, don an gama kuma sai dai ya tafi asibiti ko ya tafi famasi ya je sai magani. To kaga in zai cutu sai ya zauna inda yake da inuwa. Amma yanzu ku ne ƙalubale a kanku, ku samu rumfa ku masa inda yake tsayuwan kuma mu. A samu wani ɗan rumfa ko wani tamfol wanda da a sa saboda wato a dawo tsari irin na sallah, liman a tsakiya, mamu suna bayansa. So sai ku yi ƙoƙari ku gyara, amma ko an yi sallah haka sallah ta yi, ba matsala ba.
Sai wannan ke cewa malam, a janaba ce ta kama shi bayan ya dawo sallar asubahi, sai bai yi wanka ba da wuri, akan sai ya zo tafiya aiki zai yi wankan janaba. Da ya zo yin wanka sai ya manta ya yi wankan soso da sabulu. Ya ce bai tuna ba sai da ya dawo gida da daddare bayan ya yi salloli sun guda huɗu. Ya ce to malam, ne matsayin wannan salloli guda huɗun da ya yi ba tare da ya wanka?
Wannan sallolin da babu su, saboda Ubangiji ta'ala ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun tashi za ku yi sallah akwai janaba a jikin ku, ku yi wanka. Duk salloli hudun da ya babu su, sai ya rama su. Amma a nan a bisa saɓanin malamai, yasirul fawa'iti ne ko kathirul fawa'iti? Idan aka ce yasirul fawa'iti, to sallah ta gaba bai zai yi ta ba sai yayi guda hudun nan, ko da jam'i zai wuce ko lokaci zai wuce. Amma ɗauke ta yasirul fawa'it inda wasu malamai suka tafi, tunda ta wuce uku, to yanzu sallah ta gaban da ya tina din zai iya yin ta daga baya kuma ya rama Ya rama wa'annan. So duk abin da ya babu wani matsala, amma dai ya tabbatar cewa sallolin nan ba su yi ba tunda ya yi su babu sarki. Na'am.
Sai masu addu'o'i, akwai wanda ya ce na roƙon malam sanya cikin addu'a, yana da wata buƙata ta keɓantacciya da na so da sai ciki.
To Allah biya masa bukatun sa na alkhairi, kuma Allah biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.